Sulalatin min tin. Allah ya ce mun halicci ɗan adam daga asalin tabo, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wasalam, domin turbayar da aka halicci Annabi Adam sai da aka kwaba ta. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sannan sai muka ci gaba da halittar zurriyarsa shi Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya ce daga ruwan maniyi. Summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ce sai muka ci gaba da halittar 'ya'yan Annabi Adam zurriyarsa daga ruwan mani fi qararin makin. Allah ce da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce, shine mahaifa. Wannan mani, wannan mani, wannan mani. Allah ya ce a fara'aitum ma tumnun?
أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقين؟
Allah ya kalubalanci duniya duka, ya ce a fara'aitum ma tumnun, ku ban labarin mani mana. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun? Allah ce mu ne muka kirkiri maniyi muka halicce shi. Allah ce ko ku kuke yin maniyin ku da kanku, inji Allah. Abinda Annabi Nuhu ke nuna musu, wai wanda yake da wannan ikon, me yasa ba kwa tsoron sa? Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Allah ya ce sai muka ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wasalam daga ruwan mani da muke ajiye shi a wani ma'aji amintacce. Summa khalaqana nutfata alaqatan. Allah ya ce sai muka halicci gudan jini da wannan maniyin. Bayan wani lokaci Allah ce sai muka rikidar da wannan maniyin sai ya koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudgatan. Allah ce sai muka rikidar da gudan jinin sai ya koma tsoka. Fa khalaqana almudgata izama. Allah ce sai muka halicci kasusuwa daga jikin wannan tsokan. Fa kasaunal izama lahama. Allah ya ce sai muka lulluɓe kasusuwan da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akar. Allah ce sai muka tada mutum gashi yana zirga zirga. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Bayan Allah ya ba da labarin yadda ya kera dan adam, yana gama bayanin sai ya ce thumma ba'da zalika innakum thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Allah ce to bayan haka kuma sai ku mutu. Sai ya zama Allah bai ba da wani gab tsakanin gama halittar da mutuwar ba, kamar ana gama halittar mutuwa ake yi saboda a ankarar da kai. In dai ka zo duniya abin da ya rage mutuwa, in dai ka zo abin da ya rage mutuwa. Allah ya ce to wanda yake da wannan tsari, wa qad khalaqakum atwara, yadda ya halicce ku daga wannan mataki zuwa wannan mataki, Allah ya ce kuma ku kun san abin haka yake. Allah ya ce me yasa ba ku tsoron Allah? Wani mutum da malaman tafsiri suka yi saɓani a kansa wai shi waye, da yawa daga cikin malaman tafsiri suna cewa Uzairu ne. Wata rana ya yi tafiya sai ya zo ya wuce ta wata alƙarya. Alƙaryar cikin abin da ya sani ana hada-hada ana kai kawo, tana daga cikin cibiyoyi manya na harkar kasuwanci a lardinsu. Alƙaryar ta mutu, gini ya zube, kawai sai itatuwa sai tsuntsaye suna yawo a ciki kamar ba a taɓa yin ta ba. Ya zo zai wuce sai ya tsaya ya kalli alƙaryar nan da kyau, sai ya ce o, yanzu kuma yadda garin nan ya mutu ya zama ba kowa shuru, idan Allah fana so kuma sai a dawo ana hada-hada a garin. Allah sai ce to bari in nuna maka.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Aw kallazi marra ala qaryatin, Allah ya ce ko mutumin nan da ya zo wucewa ta jikin wata alƙarya. Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, rumfan alƙaryan saman ɗakunan ya rubta, ya je ya haɗu da condition ɗinsa. Gini ya zube, ya zube, gidaje sun lalace, ba kowa ba komai. Wa hiya khawiyatun ala urushiha. Kada sai ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yace o yanzu ta yaya Allah zai rayas da wannan alƙaryan bayan mutuwanta? Yanzu kuma idan Allah zai daga wannan garin to yaya za a yi? A'a, wani ne zai taso daga wani waje ya zo ya fara zama, wani ma ya zo ya zauna, wani ma ya zo ya zauna, har kuma a rayar da garin, ko kuma a'a mutanen garin ne za a tada su, yaya da a yi? Yace anna yuhyi Allahu, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Allah ya ce fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya ɗauki ransa na tsawon shekara 100. Yana tsaye sai ya ji kamar gyangyaɗi ya kama shi, sai ya koma jikin wata itaciya sai ya kishingida, yana kishingidan sai ya wuce. Mi'ata amin, shekara 100 yayi yana bacci abu. Thumma ba'asahu, Allah sai ya tayar da shi. Kai ne kake ganin wannan shekara 70 80 din kamar wani abu ne a wajenka, ba komi ba ne. Innakum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
In shekara 500 Allah ya baka, yanzu zaka zo, yanzu zaka koma. Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Allah sai ya ɗauki ransa na tsawon shekara 100. Thumma ba'atha, Allah sai ya tada shi. Qala kam labist, sai aka ce mishi shekara nawa kai a nan? Qala labithtu yawman aw ba'da yawmin, ya ce ko dai ini ɗaya ko waɗansu awowi. Qala sai ya ce mishi bal labithta mi'ata amin, Allah ya ce mishi shekara 100 kai a nan. Unzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, ka duba abincinka da ruwan shanka bai gurbata ba. A shekara 100 abun bai canza ba. Akwai abin da Allah bai iya ba ne? Wanzur ila himarika, Allah ya ce to ka dubi kuma inda jakinka ya mutu, don jakin ya mutu, ya rube, ya rididdige, naman ya lalace, ƙasusuwan waɗansu a sama, waɗansu suna cikin ƙasa. Allah sai ce to ka kalli inda jakinka nan ka ɗaure shi. Wali naj'alaka ayatan linnas, Allah ce kai ma dan sa ka zama aya wa mutane. Allah ce ka sa ido ka kalli inda jakinka ya mutu, inda kasusuwa, inda jakin ya kwanta. Allah ce ka zura ido a wajen. Kaifa nunshizuha, ka kalli yadda za mu tada jakin. Thumma naksuha lahama, sannan mu lulluɓe jikinsa da nama. Da ya zura ido ya kalli inda jakinsa yake, sai ya ga kamar ƙasar wajen tana zagonyewa. Sai yana ganin ƙasusuwan suna haurowa suna motsawa. Sai ya ga wannan ƙashin kamar ya zame ya gangara, sai ya je ya liƙo a jikin ɗan uwansa sai ya manne wannan, sai ya manne a jikin wannan, wannan sai ya manne a jikin wannan. Sai ga skeleton na jaki ya tashi. Yana kallon skeleton ɗin jakin sai yana ganin nama na tsatsafowa daga jikin ƙashin har ya lulluɓe jikin jakin. Falamma ta bayyana lahu, lokacin da ya bayyana gare shi jakinsa ya tashi, ya tashi, ya hura hanci. Qala sai ya ce a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yace na san Allah mai iko ne akan komai. Allah ya ce to haka muka halicci dan adam. Yana mani, Allah ya kalubalanci bayi akan mani. Daga mani aka rikidar da shi ya koma gudan jini, daga gudan jini ya koma tsoka, daga tsoka aka samar da ƙasusuwa da nama. Allah ce muka ta da kai a matsayin mutum. Annabi Nuhu ya ce yanzu wadda ya haka me yasa ba kwa tsoronsa? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si.
يا أيها ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan, in kuntum fi raibin min al-ba'si. Allah ya ce har in kuna da kokonto akan tashin alkiyama, in har kana ganin ba za a yi tashin alkiyama ba, Allah ya ce ga wani misali, ga wani bayani, Allah ya ce ka saurara. Fa inna khalaqnakum min turabin, Allah ya ce mu muka halicce ku daga turbaya, shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin, Allah ce sai muka ci gaba da halittar ku ku zuriyarsa daga ruwan mani. Thumma min alaqatin, wannan mani Allah ce muka mai da shi gudan jini. Thumma min mudgatin, wannan gudan jini Allah ya ce muka mai da shi tsoka, mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, wadda za a haifa da cikakkiyar halitta da wadda za a yi barinsa ba zai masu duniya ba. Allah ce duk mu muka shirye shi. Linubayyana lakum, Allah ce don mu nuna muku ikon Allah. Thumma nukhrijukum tiflan, sannan sai wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamman. Allah ya ce wadda kuma za a haife shi bisa cikakkiyar halittar, Allah ce sai mu tabbatar da shi a cikin mahaifa ila ajalin musamman, har zuwa lokacin da za a haife shi. Thumma nukhrijukum tiflan, Allah ce sai mu fidda ku duniya kuna jarirai. A lokacin baka san sunanka ba, baka san waye babanka ba. Lokacin da aka haife kan, inda wata za ta ɗauke ka ta tafi da kai, in ka tashi ba za ka iya gane ita ce mamanka ko ba ita ba ce mamanka. Thumma litablugu ashuddakum, Allah ya ce kuma ku sai ku yi ta haurawa har ku kai ku kosa ku mallaki ƙarfin jikinku daga shekara 30 zuwa 40. Thumma litakunu shiyuka, Allah ya ce sai ku koma tsoffi. Wa minkum man yutawaffa, Allah ya ce daga cikinku akwai wadda muke karɓar rayukansu kafin a haife su, kafin su ƙosa, kafin tsufa ya zo musu. Wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri, akwai wadda muke barin su su yi ta ɗala rayuwar har sai sun koma mafi ƙasƙancin rayuwa, shine tsufa. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, Allah ya ce har a wayi gari ba su san komai ba bayan sun san komai. Yau da gobe da ka gani, inda a ce ba mutuwa a barka da yau da gobe, idan tikiti ake saya a wata mun yi ziyarar wata dottijiya da su Malam Mahmud, ‘ya'yan ƙanwarta ce, ‘ya'yan ƙanwarta ce cikin ummanta suka shigo gaishe ta. Ɗaya daga cikin ‘ya'yanta ya ce mata ga su wani sun zo gaishe ki. Ta ce su waye? Aka gaya mata ‘ya'yan wacce. Ta ce wace ce wacce? Ƙanwarta ce, amma ta haura shekara 100, ba ta san kowa ba. Duk yadda za a tuna har muka fita bata tuno ƙanwartan ba. Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Allah ya ce wani sai mu bar shi a ƙure mai gudu sai ya tsufa ya dawo bai san komai ba, bayan a baya ya san komai. Akwai aya ko ba aya? Akwai aya, akwai aya.
Inda muke zaune muke karatun nan, inda muke zaune muke karatun nan, yau da gobe wata ran idan aka ce ka hau step ɗin nan ka hauro nan, ko nawa da a baka baka isa ka hau ba. Jama'a mun fahimta? Huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Huwa allazi khalaqakum min turabin. Allah ya ce Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halittar turbaya ita ce halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Thumma min nutfatin. Allah ya ce sai ya ci gaba da halittar zurriyar Annabi Adam daga ruwan mani. Thumma min alaqatin. Wannan mani sai a mai da shi gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan. Allah sai ya fito da ku duniya kuna jarirai. Thumma litablugu ashuddakum. Allah ya ce daga jarirantaka sai ku yi tazarce har kuma ku je ku kosa ku mallaki karfinku shekara 30 har zuwa 40. Thumma litakunu shuyuka. Allah ce sai ku sake komawa ku zam tsoffi. Rayuwar duniya da ma mataki uku ne. Akwai daga lokacin da aka haife ka zuwa lokacin da za ka iso shekarun balaga. Daga lokacin da aka haife ka zuwa balaga dama nan baka yi komai ba, ba a ma rubutu a kanka. Daga lokacin da ka balaga zuwa shekara 40 shine ribar rayuwar duniya. Daga 40 gangarawa ne. Yadda ka ga a ofis ake ritaya, mala da mu a rayuwar duniya ana ritaya. Duk wanda ya ce ba zai yi ritaya ba, wallahi zai sha mamaki. Duk wannan magabatanmu daga lokacin da mutum ya kai shekara 40, to duk harƙallan nan yakan takaita su ya koma ga Allah. Aƙalla a rayuwa malam ka samu shekara 20 masu kyau kana bauta ma Allah. Karka yadda wannan harƙallan banzan ya cinye shekarunka. Za a tambaye ka akan shekarunka ranar alkiyama. Waɗansu daga cikin magabata in mutum ya cika shekaru 40 a duniya, to bai keɓance shimfiɗi ma kansa. Zai tattara nashi nashi ya koma zuwa ga Allah. Abubuwa kuma a taƙaita su a rage su. A taƙaita su a rage su. Wannan fa policy ne. Ko mota ce ka saya, ka yadda motan tana ritaya, in ka ce hawanta za ka yi ta yi, wata ran za ta zo ta hauka. Akwai lokacin da in ka more ta to ka yi ƙoƙari ka rabu da ita. In mashin ne in ka more shi ka rabu da shi, in ka ƙi zai dawo shi ma ya hauka. Aikin gwamnati ma aka yi ritaya, ai an fahimci a lokacin da barbarunka sun fara ƙarewa ne, ƙarfinka ya ƙare ne. To ita ma duniya ka shirya mata haka. Wannan shekaru na mallakan ƙarfinka ka yi ƙoƙari ka yi aiki da shi. Idan ka shiga gangaren, annabi ya ce duk abin da bai yiwu ba da a rubuta maka a cika maka. Annabi ya ce ai mutum na ƙara sawa ne, yana gangarawa ne akan abin da ya rayu a kansa. To sauran abin da ya rage na rayuwan, abin da ka doge a nan, to akai za a cikita maka insha Allah. Amin. Haka magabatanmu suke yi. A yalla ɓoyi dafa idan ka sayi jarida, ɗaukar ta kawai za ka yi ka karanta ka duba. Yanzu fa in ka ɗauko jaridan kuma sai ka ɗauko glass, kai baka fahimci lokacin ritaya ya kusa ba. Ya kamata ka fahimci lokacin ritaya ya kusa. Da in ka ɗauki jaridar kawai karanta ta za ka yi. Yanzu in ka ɗauka sai ka haɗa da glass, baka fahimci tafiya ta yi tafiya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na da su mutu daga 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalik.